Wani kai ne asalin wanda ya faro wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah dai, kowa ya sani tun muna university mu masu kishin Arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya ne, mu masu kishin al'ummar mu ne na Arewa. A hakikanin gaskiya, tun lokacin Ramadan muka fara wannan abun da abokaina. Da muka je sayan shuga, muka ga shuga ya tashi, sai muka ce, "Kai, wannan subsidy din da wannan gwamnatin din su da su ba mu wahala." A lokacin muka fara, sai muna rubuce-rubuce, muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya ya tafiya, muka fara samun goyon baya daga kasashen waje, Turai, America, China, kasashen Larabawa, waɗansu 'yan Najeriya suna kiran mu.
Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah kar ka kawo zanga-zanga Najeriya. Allah kar ka kawo zanga-zanga Afirka. Allah kar ka kawo zanga-zanga duniya. Kuma mai kafa zanga-zanga yawanci Turawa ne suka tsara.
So daga baya bayan nan akwai wani babba da ya kira mu, mutumin kudu ne, ya ce yana so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt, mu 53 ya zaɓi ya na zaɓa matasanmu, dattijanmu matasa na Arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana Port Harcourt, muka je ya ɗauke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burinmu shine, manufanmu, wannan zanga-zanga ɗin mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a, su abin da suke so su yi, za su ba mu kuɗi, kan mu damu, suna so mu yi shi a jihohi uku ne ko hudu na arewacin Najeriya, wai domin mu 'yan Arewa sun yarda da mu sosai.
Waɗanne jihohi ne waɗannan?
Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga cikin gari ba ne, hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu, akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Sai muka a wajen muka fara tunani, wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu.
Ya za a yi? Sai aka ce a yi zanga-zanga. Suka ce to ai ba su ba su da 'ya'ya da yawa. Aka ce to ku ɗebo 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Fulani, 'ya'yan yan Arewa, ku ce a yi zanga-zanga. Aka ce me za a yi a zanga? Suka rattaba wa gwamnati ka'idodi 12, amma duk ka'idodin da suka faɗa ba wacce suka ce yunwa ta damu mutane. Babu, babu. Ku je ku karanta.
Wani matashi ne ko group of matasa ne suka fi mu? So a wajen ne suka sallame mu. Gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo
Sallama kamar ta kuɗi kenan.
Yawwa. Kuma sun ce mana idan muka yi za su ba mu. Sai muka karɓa, muka dawo Arewa. Muna zuwa Arewa sai abin ya haɗu da maganan dattijanmu. Dattijai suka fara mana magana, muka ce to mu wannan abun ba za mu yi shi ba.
Kai Bakano, ina kai ina zanga-zanga? Ka taimaki Inyamuri zanga-zanga? Dan Filato, ina kai ina taya Inyamuri zanga-zanga? Dan Sakwata, ina kai ina taya Inyamuri zanga-zanga? Dan Adamawa, ina kai ina taya Inyamuri zanga-zanga?
Ba wai dai muna ba za mu yi ba domin muna farin ciki ne da gwamnatin, a'a, muna kira ga gwamnatin din ta saurari maganan mu. Amma wannan abun da ake so a yi, gaskiya akwai abin da Hausa suke ce akwai lauje cikin nadi. Mutanen nan ba su da manufa na kwarai. Shine muka withdraw. Mu mun withdraw, ya ne ake faɗi a Hausa? Mun janye, ba mu tare da wannan protest din da ake so a yi. Wannan protest din zai samu da mu samu matsala da malamanmu da fastocinmu da mu kanmu. Ana so a hassada wani abu ne.
Daga cikin masifar da Najeriya ba masu mu Musulmi, kai har Kiristocin da suke son Najeriya da alheri, a ganina ba za su so ba, shine rushe Najeriya. Mu Musulmi ba masu, wallahi a cikin Kiristoci ma ba za a rasa wanda baya so a rushe Najeriya ba, ba za a rasa ba. Shi yasa da suka tashi kashe Sardauna suka hada da Akintola. Ai ba Musulmi ba ne, amma bai yarda a rushe Najeriya ba. Suka ce tunda Sardauna baya so, ku kashe shi, tunda Akintola baya so, ku kashe shi. Ko ba yi ba?
So mu mun ki wannan abun, ba za mu yi ta ba.
Murtala, ka ce akwai lauje cikin naɗi, me kake nufi?
What I mean by lauje cikin naɗi, Don suna mana wani irin calculation, wai a'a, abin da ma yafi ba mu tsoro, wai suna ga mana yawan police da suke Abuja, yawan police da suke Villa, yawan security da suke Villa, abin da suke mana planning, za mu fi ƙarfin wannan abun. So wani tafiya ne a matsayin mu na matasa za mu fi ƙarfi? Mu ba mu fito mu yi fada da kowa ba. Duk wanda ya ce maka zai fi da ka fi ƙarfin security agency, a sai da zo da fada kenan ko da wani abu daban. So ba za mu yarda abin da ya faru a Lagos, aka yaudare su suka kukkona dukiyoyin yan wansu, mu ba za mu yarda ba.
Akwai wani
Inyamurin ne zai zo ya ce maka kai zanga-zanga? Wallahi tallahi, cikin abin da suka gaya wa gwamnatin tarayya sai an yi, suka ce sai an biya su kuɗin mutanensu da suka mutu a EndSARS. Sun rubuta. To ashe mun san masu faɗa. Yan EndSARS ne, yan EndSARS Fulani, yan EndSARS Bare Bari, yan EndSARS Hausawa, yan EndSARS Inyamurai.